بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيد الفاتح الخاتم، وعلى آله صلاة تعرفنا بها إياه. Yan jama'ar musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa cikin wani shiri mai albarka. To, a makonni da suka gabata na yi magana, sai dai ba ta da yawa ainihin game da alamomin alkiyama da gurbatar lokaci. To, duk da haka yanzu saboda halin rayuwa da mutane muka samu kanmu a ciki, ko dai daga Allah don ya girmama ladanmu, ko don ya gafarta laifukanmu, ko kuma sharrin daga gare mu, sai mun yi ƙoƙari mun canza daga mummuna mu koma kyakkyawa. Akwai hadisi wanda Imamu Muslim ya ruwaite shi, wanda Abu Huraira, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce: man hamal alin nafsalah, wanda ya ɗaga makami a cikinmu, ka ɗaga makami na fitina don ka kashe wani, ko don ka raunana wani, ko don ka ci dukiyar wani, Annabi ya ce falaisa minna, baya tare da mu. Wato ko da kai masallaci ne, sai ka ɗau makami ka ɗaga ka cutar da mai kaya, ba naka ba ne, ka ƙi fita ka nemi naka don ka kashe shi, ko don ka razana shi, ko don ka yi masa illa. Annabi ya ce a baka labari baka tare da manzon Allah, manzon Allah bai tare da kai. Wa man gashana fa laysa minna, wanda ya mana algus, Annabi ya ce baya tare da mu. Kaya mai kyau sai ka nemo mara kyau, sai ka haɗa ka gwamutsa waje guda, ka ta da shi don ka siyar ka ci riba. Su wanda ka siyarwa ban sani ba, yana yiwa wannan abin da ka haɗa a ciki mai kyau da mara kyau ya zama cuta ga ɗan uwanka. Ba ina nufin ɗan uwanka musulmi kawai ba, a'a, har ɗan uwanka Kirista, har ɗan uwanka ba maguji, kai har dabba wadda za kai ko kifaye da kake kiwo, aka yamutsa abin da ake ba su abinci mai kyau da mara kyau, likita ya tabbatar idan aka ba su suka ci za su mutu. To Annabi ya ce ba ma tare da kai. To mu sake duba wani hadisi kuma wanda dai shi wannan bawan Allah Abi Huraira, Allah ya kara masa yadda, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallama marra ala subarati ta'amin, Annabi ya wuce wajen wani tarin abinci, wato ana sai da shi, wannan ya zo ya siya, wannan ya zo ya siya. Fa adkhala yadahu fiha, sai Annabi ya ɗau hannunsa sai nutsa a cikin abincin. Fanalat asabi'uhu, sai hannun manzon Allah ta sami balalan, wato wani danshi danshi a cikin abincin. Faƙala, sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce: ma haza ya sahibi da'am? Bawan Allah mai abincin nan, meye wannan? Ka ga hannuna? Ƙala, sai ya ce: Asabar sama ya Rasulullahi, ai ruwan sama ne ya taɓa wannan abincin. Wato sai mu ɗauka kamar ko dawa ko gero ko garin rogo ko wani gari dai na wani abu haka, ai ruwa ne ya taɓa shi, shi yasa har danshin ya shiga ciki. Sai Annabi ya ce: afala ja'altahu fawqa da'ami hatta yarahu nasu? Ba ka sa shi wanda ya jike a sama ba, mai kyan a ƙasa, har mutane su gani cewa wannan mara kyau ne, wancan mai kyau.
Sai Annabi ya ce, man gashana fa laysa minna. Imamu Muslim, Ibn Majah da Turmudi sun rawaito wannan hadisi. To ‘yan uwa, ga bala'in da muka shiga ciki yanzu. Da irin wannan mutane suke tara abin hannu, a ɗauko abu mai kyau a haɗa da mara kyau, a sayarwa da bayin Allah. Kai kuma ka ɗau mai kyau ka kai gidanka, yaya za ka yi da kanka? ‘Yan uwa musulmi, ka ɗau mai na girki riɓaɓɓe, ka haɗa da sabo, ka tashe shi. Wanda wannan sabo kana kaiwa kasuwa an san bai da kyau, ka rufe ƙofa ko sito, ka nemo galan-galan ko kwalaba, ka haɗa yaranka, ka ce in kun sa wannan uku mai kyau, ku sa wannan biyu ko ɗaya da rabi mara kyau, ku cakuɗa, mutane ba za su gane ba. To idan ba su gane ba, Allah ya gane. Kuma inna rabbaka labil mirsadi, Ubangijinka yana nan a madakata. A'a, shinkafa ce mai kyau sai ka haɗa da mara kyau. Akwai wani abu da na ja hankali, wato na yi tunani, an ce yanzu an buɗe boda za a shigo da kayan abinci. To alhamdulillah, duk wanda arziki ya shigo mar zai farin ciki da murna. To addu'ar da nake so mutane su yi kuma su yi hattara. Kuma na ke roƙon ‘yan uwana masu wa'azi, almajirai ba malaman, don malaman nan suna zaure. Mu ne muka fi yawa yanzu masu wa'azi a kan titi, a talabijin, a radiyo. Amma zunzurutun malamai suna nan a zaure. Mu dai da muke fitowa a talabijin da radiyo, Allah wakil. Allah ka tsare mana mutunci da imani da addininmu. Take roƙon ‘yan uwa mu yi addu'a, Allah kada ya kawo mana riɓaɓɓun abincin da suka daɗe an ba a sai da su ba a ƙasashen waje, ko tumatiri matacce, ko wani wake matacce, ko wata shinkafa matacciya, ko wani alkama matacciya, ta daɗe, ta daɗe an rasa yadda za a yi da ita. To dama ga Najeriya Allah ya mana mutane masu yawa. A je maza maza a canza sabon buhu, a zazzage ta, a gyara, a wanke, a sa a wani inje ta ya bushe, ta bushe, a ɗoro matacciya a kawo mana. Muna murna an buɗe boda, abinci ya shigo. Mu ci wannan abincin sai abin da hali yayi. Kamar yadda mun daɗe muna cin abinci naman gwangwani matacce, wani naman ma na alade ne, wani naman ma kar ai mamaki na kare ne, wani naman kuma ma naman jaki ne. Domin yanzu jakuna ma nema suke su ɓace, lodinsu ake, kuna kallo in kuna wucewa hanya. Duk mai bin hanyar Abuja zai dinga ganin lodin jakuna ana tafiya da su, baka san inda za a je a yanka su ba, a'a ka sani ma, sai dai saboda munafinci ba za ka faɗa ba. A yanka, a dafa abinci a kawo maka. Akwai wani abu da yake tayar min da hankali, saboda ni mai yawo ne, ni ba almajirin zaure ba ne, ba gidaje. Ina da wayewa kai, ina yawo, ina shiga duniya, ina kallo. Wani abu yanzu da yake bani mamaki da hatsari gare mu mu masallata, gidajen abinci ya yi yawa ko ina gidan abinci. In ka leƙa wani gidan abincin, baka santa ba, bata san ka ba. In namiji ne bai san ka ba, kai ma baka san shi ba. Ina sai da abinci kuma a lulluɓe. Abin da kake buƙata, meat pie ko wani take away ko menene, ko a nan ma za ka zauna sa 'yan kujerunsa ɗaya biyu ka zauna ka ci. To ina jan hankalinka, wannan mutumin da baka san shi ba, da wannan matar da baka santa ba, naman alade halas ne a wajenta, naman kare halas ne a wajenta, a wajensa, mushe ma halas ne a wajensa, balle ɓera da mage. Zai sayar maka Abin da nake so ka gane, ba zai kawo maka naman ɓeran ba, ko kan mage, ko kan kare, ko kan alade. A'a, zai siyar maka da naman ragonka da kazarka. Amma tukunyar da aka dafa kare, ita ake dafa rago, ita ake dafa kaza, farfesun kaza. Ya zare ma kazar ya kawo maka, ka ci kazarka, amma ka sha roman alade. Ka ci farfesunka na kaji, amma ka sha roman kare. Ka ci farfesunka na rago, amma ka sha roman biri. Mai hattara. Duk abin da kake gani akan hanya, in ka kai wa matarka za ta yi maka. Kuma kila yadda za ka sai wannan abin plate ɗaya, wallahi ya ci a gidanka da kai da matarka da 'ya'yanka biyu ko uku su ci. Kuɗin ya ci ai haka. ‘Yan uwa musulmi, ina ba mu da Allah, ƙungiyoyi musamman irin su Hizba da ƙungiyoyi na addini, ba waɗanda wai ko ba su da a'a, ba ƙungiya mai kishin addinin musulunci da kishin ɗan uwa, ya waje ba mu duba matsayin irin wannan gidajen abinci. Amma kun san abincin Kirista da na Yahudu, tunda suna bismillah. Musulunci ya halatta ka ci, da'amukum hillu lahum wa da'amu hillu lakum. Amma ina magana wannan da za a make biri da sanda, a make alade da sanda, a make kare bub da sanda, a yanka kila ma da komai da kashin da komai za a danna a cikin tukunya. Na taɓa wucewa wani gari, wani abokina amma na duniya, ya ce zuwa raka shi wani guri, har sai ta kai mu wani masana'anta da ake yin lemunan kwalaba. Na shiga na gani, a inda ake lemunan kwalban a nan ake kuma dafa giya. Tukunyar da ake lemo a cikin tukunyar ake dafa giya. Na tsaya na kalla, na kuma kallo, sai dai in ƙi abin da zuciyata, amma ba zan iya fitowa yanzu. Yanzu ina magana wannan lemuna sai aka yi ni kotu. Kuma gashi ƙungiyar mu ta almajirai ba mu da lauyoyi, balle wani ya karɓe ni. Nan sai aka yi ni kotu. Kuma ai min hukunci. In ba ya sa ba sai wani ya ce na ruwansa. To Allah ya gani na ƙi abin a zuciyata. Kamar yadda manzo Allah yake cewa zamani na zuwa mutane za su sha giya amma su canza mata suna, ba giya ba ce. To ‘yan uwa, mu yi hattara, mu ji tsoron Allah mu masallata. Na taɓa gani a wannan tasha ta talabijin ta Kano, ARTV, an kama wani bawan Allah yana haɗa manja da wani mai, kuma ɗan uwa musulmi. Ga abubuwan da yake haɗawa, shi da kansa ya ce shi ma ya san ba kyau, amma ina idan in samu kuɗi. Kuma ya tara wannan kuɗin da shi zai je ya ce labbaika Allahumma labbaika. Yana labbaika, Allah yana cewa la labbaika. Sannan a wannan tashar na taɓa ganin wani bawan Allah, NDLEA sun kama shi da tarin magunguna, tarin magunguna da na maye da na magani. Amma ana ce masa kayan wannan maganin mai kyau ne, ce a bai da kyau. Da kansa yake faɗa, Allah ru'usul ashhadi. Ka yadda wannan maganin bai da kyau, ce ya yadda bai da kyau. Amma ka kawo nan Kano za ka sayar, ce eh, ai mutan Nijar ne da Chad suke zuwa suna siye. Kake siyar musu bai da kyau, ya ce eh. To ƴan uwa, ta wannan za mu samu shugabanni na gari? Kuma wannan mutum da ka gani da wancan mai yanka kare a mahautarsa, ya yi balangun kare, in ba ya saba wani bawan Allah ya zo wuce bai san kare ba ne, ya siya a bashi ya ci, kuma an sani ba ba a sani ba.
To ni na fi yadda cewa sai shugabanci ya gyaru sannan al'umma za su gyaru. Ba mutane ne za su gyaru ba, a'a, shugabanci ne zai gyaru sannan al'umma ta gyaru. Ga annabi da ya fito a kasuwa, manzo Allah ya shiga kasuwa, ya sa hannunsa a cikin gari na abinci, ya ji danshi. Annabi ya zara hannu ya ce, kai bawan Allah mai abinci, me ya wannan? Sai ce, ya Rasulullah, ai ruwan sama ne ya taba. Annabi ya ce, to me yasa baka fito da shi waje ba mutane su gani? Ka ware busasshen, ka ware wanda ruwan sama ya taba. Annabi ya ce, man gashana falaysa minna. Wanda ya mana algos, annabi ya ce baya tare da mu. In manzo Allah ya shigo kasuwa, dan me shugaban karamar hukuma ba zai shigo kasuwa ba? Dan me kansila ba zai shigo kasuwa ba? Me zai hana gwamna shiga kasuwa? Me zai hana sanata shiga ka? Ai gwamna ya shiga kasuwa neman ƙuri'a, ai sanata ya shiga kasuwa neman ƙuri'a, ai ref ya shiga kasuwa neman ƙuri'a, ai kansila ya shiga kasuwa neman ƙuri'a, ai ciyaman ya shiga kasuwa neman ƙuri'a. Don me ba za ka shiga ba kuma ka gyara rayuwar al'ummarka? Wanda ka ga namansa ya jiƙa a ruwa, mahauci ya jiƙa nama a ruwa don ya kumbura, ka yi matsawa, kai wani, Allah baya so. Me amfanin hizba? Ta yi horo da aiki mai kyau, ta yi hani ga mummunan aiki. To in dai annabi sallallahu alaihi wasallam zai ce man gashana fa laysa minna, wanda ya mana algus, annabi ya ce baya tare da mu. To annabi fa ya ce bai tare da kai, gwamnati ce za ta naɗa ka babban mukami, a ce a unguwar nan ko a ƙauyen nan ko a garin nan, wa yake ce ranka da ai ba kamar wani. To ai ni si ai baya, sai ce ranka da, sai wani ce ranka da ba fa ya tare da mu. Ka san mu siyasar mu mai dawu su ce shi tasa mai talo-talo. Daga nan mazancin ya wuce, ba za a yi ba. To in dai har wani zai naɗa ka mukami ya ce kai ba masoyinsa ba ne, kai ba nasa ba ne, ya fasa, gare ya ɗauko a cikin nasa ko koyo ma ya yi. To annabi ya ce man gashana fa laysa minna. To ƴan uwa musulmi, ya zami yanzu? Wannan hadisi ya fito da yawa, da yawa, da yawa, da yawa. Mu dawo inda annabi sallallahu alaihi wasallam yake magana akan masu suto-suto. Akwai Mu'ammar bin Abi Mu'ammar, Allah ya ƙara masa yadda, ilan ce Abdullahi dan Nabulata, shi ma Allah ya ƙara masa, ya ce manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce mani takar da'aman fa huwa khati'un. Duk wanda ya ɓoye abinci, annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ya yi babban zunubi. Imamu Muslim da Abu Dawuda da Turmuzi sun tabbatar da wannan, cewa duk wanda ya ɓoye abinci ka aje don ya yi tsada, amma malamai suna ganin kamar tattasai ko tumatiri shi ba abinci ba ne, sai an haɗa shi, kamar dawa da gero da shinkafa, kamar alkama. To ban sani ba ko dankali, akwai malamai da yawa waɗanda gaskiya sun fi ni bincike irin wannan, kamar ko dankalin turawa shi na kamar ya daɗe yana lalacewa, ko dankalinmu na Hausa shi ina ganin kamar ya fi na wannan daɗewa, amma ban sani ba. Amma dai yan uwa Allah ya sa wani ya ji in zai mana gyara, fallar hannu. Amma duk wanda ya ɓoye abincin da mutane suke da buƙata, to wallahi ya yi kuskure babba. Mani takara ta'aman 40 lailatan faqad bari'a min Allah. Duk wanda ya ɓoye abinci, abincin da mutane suke da buƙata kwana 40, ba Allah ba shi. Dama kai din ba kai ba Allah, to Allah ma ba kai ba shi. Wa ayyin ma'ali arsati, ina mutane wanda gari ya waye aka samu wani mutum a cikinsu yana jin yunwa, su ku sun ƙoshi. Babbar magana, ga wata sabuwa, ga wata sabuwa.
Ina mutanen da suke ƙosassu, amma ga wani a cikinsu yana jin yunwa, kuma sun san mayunwacin ne, ba su wadatar da shi ya ƙoshi ba. Ba shi ba Allah, ba Allah ba shi. Imam Ahmad da Abu Ya'la da Imam Al-Bazzar da Hakim sun ruwaito wannan hadisi. Duk masu gida da wani mutum ya wayi gari a cikinsu ga wani mai jin yunwa, alhali suna da abin da za su bashi ya ci ya ƙoshi. A'a, kaga wannan karatu kamar yau ake, kamar yau annabi yake faɗa mutane. Gashi dai Ibn Umar, Allah ya ƙara mar yadda, ya ce annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce aljalibu marzuqun wal muhtakiru mal'unu. Mai fito da abinci ya sayar mutane su ji daɗi su yalwata, Allah zai masa arziki. Abin da ya samu komi ƙanƙantarsa, Allah zai sa masa arziki. Wanda zai ɓoye sai ya yi tsanani ya fito ya ninka ya ninka, mal'unun, abin tsinewa albarka ne. Ibn Majah da Imam Hakim su ruwaito wannan hadisi. To, yan uwa, ya za mu yi? Wannan kenan fa. Ga karatu, ga abin da annabi yake faɗi kamar yanzu. Safwanu ɗan Sulaimin ya ce Aba Huraira, Allah ya ƙara mar yadda, mara binahiyarta, ya wuce ta wani unguwa a Madina. Fai za insanin ya hamilu labanan ya bi ohu, sai ga wani mutum ya ɗauko nono yana sai da nono. Fanazara ilaihi Abu Huraira, sai Abu Huraira sai ya kalli mutumin. Fai za huwa qad khaladahu bima'in. Abu Huraira sahabin manzo Allah sai duba nonon, sai ga mutumin ya haɗa nonon da ruwa. Sai Abu Huraira ya ce kai bai baka iza ƙila laka yawmal qiyamati, malamin sai da nono, yaya za ka zama, me za ka ce idan alƙiyama ta tsaya? Allah ya ce hallisil ma'a minal labni, ka ware ruwa ka ware nono, ya za ka yi idan alƙiyama ta tsaya? Ka ji ma mai sai da nono. Wannan sahabin manzo Allah ne Abu Huraira. Ya wuce ya ga wani bawan Allah na sai da nono. Kaga a Madina ne fa, ba fa a wata kasuwa ko ta yan kaba ko in a'a ko ta kulmi ko ina ba, ko Laraba Abasawa ko Ladima ko a Madina. Waye mai magana? Abu Huraira. Wai Abu Huraira sahabin Annabi Muhammadu, mai naci a gindin manzon Allah. In yi aka ce Abu Huraira ya ce sai a shiru kai tsaye daga manzon Allah. Ya ce malam mai sai da nono, idan alkiyama ta tsaya Allah ya ce fitar da ruwa daga cikin nono, ya za ka yi? Duk da su mutane nono suka ce za su siya, ba nono da ruwa ba, ba nono da ruwa ba, a'a nono. To yan uwa, ga hadisai, ga ƙosassun maƙota, ga masu jin yunwar maƙota. Yan uwa, ya za mu yi? Allah ya saka ma wata baiwar Allah, Ajiya Mariya Sunusu ɗan tata, inda take ba da abinci, take dafawa tukwane ne ga sunan. Ko kisar Annabi Suleiman watakila ta sani da ake dafa abinci, kudurar rasiyatin, irin manya-manyan tukwanen da ake dafa abinci, aljanu suna dahuwa ana ba mutane. Ba fa na ce haka ba ne, a'a misali ne. Aka je aka fasa kanti a wannan zanga-zanga, su to aka kwashe shinkafa gaba ɗaya. Ta fito da wuri ta ce duk wanda ya ɗauka na yafe mar, duk wanda ya ɗauka. Amma akwai wanda bai yafe ba wallahi. Wallahi sai ka zo da shinkafa a wuya, a wuyanka ranar kiyama. Ko daga nan ai ta ɗiban ladan ibadarka ana ba wanda ka kwashe wa kaya. To karatun ya zafi, na gara ɗaga mun hannu, wai ya isa. To Allah ka yafe mana, Allah ka rufa mana asiri duniya da lahira.
Allah ka tsare mana lafiyarmu da imani da addininmu. Allah ka ba mu lafiya da zama lafiya. Wannan jiha ta Kano, Najeriya ce a dunkule. Kar mu fatan duk abin da zai zo mana, mai fatan Allah ya sanya mana ya zama mai alkhairi, mai albarka. Mu yi wa jagororin jihar addu'a, mu yi wa jihar addu'a, mu yi wa mazauna jihar addu'a. Mun kuɓuta daga rigimar mu da Nijar, kaɗan ya rage a haɗa mu rigima akan rufe boda. Allah bai yadda ba, to wannan ma Allah ba zai yadda ba. Za mu zauna lafiya. Allah ya tsare, Allah ya kiyaye. Sai mako na gaban Allah yadda. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum.